Wal iman bil qadri khairi wa sharrihi wa tarki al mira'i wal jidali wal khusumati fi ad-din wal masi ala al khuffaini wal jihadi ma'a kulli khalifatin barran aw fajira was salati ala man mata min ahli al qibla. Malam ya ce Imam Zahabi fasali da yake bayani akan mutum 70 cikin tabi'ai, manya-manyan bayan Allah tabi'ai, almajiran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi ijima'i da kuma malaman musulunci da salafus salih magabata na ƙwarai da malaman fiqihu na manya-manyan birane a duniya. Annabi ya rasu akan wata sunna, akan wani addini, akan wata shari'a, shine as-sunna a nan. Na farko dai manzo Allah ya gina mutane ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi. Lalle ne musulmi su sani cewa annabi ya bar duniya ya gina musulmi akan su imani su yadda da kaddara. Me yadda da kaddara? Duk abin da ya same ka na alheri ko na sharri, ka yadda Allah ne ya kaddara maka. Babu wani ɗan adam da ya isa ya ɗora maka wata masifa ko wani fitina in ba Allah ya yadda ba. Ha kuma ba wani wanda ya isa ya ɗaga ka in ba Allah ya yadda ba. Kuma in kaga ka ci gaba, Allah ne ya ciyar da kai gaba. In kaga ka yi ƙar, kuma Allah ne ya saukar da kai saboda wata hikima tasa tabaraka wa ta'ala. Ku yadda da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Ba mai ba da mulki sai Allah, kuma ba mai kwacewa sai Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ku yadda da wannan. Kada wani mutum musulmi ya kuskure ya mutu bai yadda da kaddara ba. Wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi imani ne. Da haka waɗanda suke neman wani abu a wajen wasu, ko wani wanda yake ganin yau in bana tare da wani to ba zan samu kaza ba, to kai asara. Wallahi kawai ka riƙe Allah, shine zai ma komai, ba kuma wanda ya sai hana maka sai Allah. Sannan wannan fa shine aqidar magabata na ƙwarai da manya-manyan malaman musulunci, a yadda da kaddara da miƙa al'amari ga Allah da yin haƙuri a ƙarƙashin hukuncin Allah, wasabri tahta hukumihi. Duk abin da Allah ya ce ai haƙuri, a zo a yi sallah azhar, a dawo a yi la'asar, a daɗa komowa a yi magariba, a zo a yi isha'i, ana cikin bacci kuma ladan ya daɗa kira a ce a zo a yi asuba. A ta haƙuri. Kana ganin abu kana so, Allah ya hukunta ce haram ne, ka haƙura. Babanka ya taimaka ba daidai ba, kuma ka zo masallaci a ce ka je ka bi shi, dole ka yi mai da'a, ka yi haƙuri, saboda shi babanka ne, saboda shari'a ta ce a girmama shi, a mutunta shi, a kimanta shi. Ma'ana duk wani abu mai ɗaci da shari'a ta ce maka ka yi, to as-sabru tahta hukmihi, kai haƙuri ƙarƙashin hukuncin Allah. Wal akhdhi bima amara Allah bih, kai riko da abin da Allah ya umarni da shi, da abin da Qur'ani ya ce ayi ka ɗauka. Sannan kuma wan nahyi amma naha anhu, ka hannu kuma ka hana abin da Qur'ani ya hana, ko abin da shari'a ta hana, ko abin da addini ya hana. Wal ikhlas al amali lillah, kai aiki dan Allah, kada kai dan dan adam. Ka nema dan Allah, ka bayar dan Allah, kai sallah dan Allah, kai azumi dan Allah, kai sadaka dan Allah, kai taimako dan Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi lillah, saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Duk wanda yake cikakken mutum mai kima, mai mutunci, mai daraja, shine yake yi maka abu dan Allah, ba yana yi maka ba ne dan wani abu. Kuma duk wanda ka fahimci kana mu'amala da shi yana maka abubuwa ba dan Allah ba ne, to ka janye jiki ga barinsa, dan zai kai ka ya baro. Abin tausayi ga wanda yake yin aiki ba dan Allah ba. Kuma abu ne mai wahala barin abu dan mutane a kama Allah, wannan sai wanda Allah ya zaɓa. Sannan kuma wal imani bil qadri khairi wa sharri, ka imani da kaddara alheri sharri.
Wa tarkil mira'i wal jidali wal khusumati fid din. Ba a son cene na ce da jayayya a cikin addini, musu jayayya a cikin addini ba a so. Shafa akan huffi addini ne, ibada ne. Sabanin waɗanda suka ƙaryata shafa akan huffi, sabanin wanda ba sa yadda da ko ba su imani da shafa akan huffi ba. Annabi ya bar duniya ya sunnanta yin shafa akan huffi ko yin shafa akan safa ko yin shafa akan takalmi. Shari'a ne, addini ne. Hadisan da suka zo suke magana akan shafa akan huffi kusan hadisai ne mutawatirai. Wal jihadi ma kulli khalifa barran aw fajira, ai jihadi tare da duk wani halifa, wannan halifan mai bin Allah ne ko fajiri ne. Ma'ana shugabanka kai masa da'a, in ya kiraye ka ai jihadi saboda Allah, ko da shi din fajiri ne sai kai mai da'a, dan maganar jihadi umarni ne na Allah. Yin sallah ga wanda duk ya mutu min ahlil qiblati, duk musulmin da ya mutu in dai yana cikin ahlul qibla to ka je kai mai sallah jana'iza, Allahu akbar a bayan shi. Ko kuma duk mutum musulmi da ya mutu an tabbatar ba akan kafirci ya mutu ba, to yana da hakki a kanka kai mai sallah idan an gayyace ka jana'izarsa. Wal imanu qawlun wa amalun wa niyyatun wa yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyati. Wal qur'anu kalamullah nazala bihi Jibril ala nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ghair makhluq. Kai imani, ka yadda cewa imani magana ce ta baka, imani aiki ne, ma'ana imani baya yiwa sai an furta da baki, sannan kuma imani baya yiwa sai an yi aiki da gaban jiki. Kuma imani yana ƙaruwa, liyazdadu imanan ma'a imanihim. Yazidu bi ta'a, imani yana ƙaruwa da yi wa Allah da'a, yawan sallah, yawan azumi, yawan sadaka, yawan karatu, yawan sauraron karatu da ilimi, yawan karanta Qur'ani, yawan salatu annabi yana ƙara mutum imani. Ashe imani yana ƙaruwa idan mutum yana yawan kusantan Allah. Wa yanqusu bil ma'siyah, imani kuma yana raguwa da sabon Allah. Duk mutumin da kaga ya rungumi sabon Allah to imanin sa yana raguwa, yana raguwa. Iya yawan barnaka raguwar imaninka, iya yawan rashin gaskiyarka raguwar imaninka, iya yawan zuwanka masallaci, iya yawan ibadarka, iya karuwar imaninka. Yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Sabanin wasu yan bid'a da suke ganin cewa imani shay'un ne jamid, wani abu ne sandararre. Yanzu kamar wannan abun inda zai shekara 100 a haka yake, ba zai karu ba, ba zai ragu ba, ka gan shi a sandare yake. To wasu haka suka ce imani baya karuwa baya raguwa. Suka ce da imanin Fir'auna da na Abubakar duk ɗaya ne. La ilaha illallah. La la la, ba haka ba ne. Lalle akwai bambancin imanin wane da wane, da imanin annabawa da manzanni da sauran mutane ba zai taɓa zamantowa iri ɗaya ba. Yanzu abin da wani zai yi saboda ƙarfin imaninsa kai kana gani sai dai ka haƙura. Da aka sani cewa yana ƙaruwa yana raguwa, kuma na wani ya fi wani. Sannan wasabri tahta liwa'i sultani ala ma kana minhu min adlin aw jawr. Annabi ya bar duniya ya koya wa musulmi su yi haƙuri a ƙarƙashin tutar sarkinsu ko shugabansu, abin da ya musu na adalci ko zalunci. Ka duba, ku yi haƙuri ga shugabanninku. Wannan musulunci ne, abin da annabi ya bar duniya ne a kai. Wanda yake shugabantanka zai iya zaluntanka, zai iya maka daidai, zai iya maka mara abin da yake ba daidai ba. Abin da shari'a ta ce mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Gashi nan wasabr ala ma kana minhu min adlin aw jawr wala nakhruj ala al-umara'i bis-sayfi wa in jaru. Ba ma fito na fito a ƙida Ahlus sunna, abin da annabi ya tafi ya bari, ba a fito na fito a ɗau makami a yaƙi shugaba, ko a ce a ɗauko bindiga a yaƙi, a yi faɗa da shugaba saboda yana zalunci. Wa in jaru, ko da sun yi zalunci. In dai aƙida Ahlus sunna ne, duk wanda kaga ya ɗauki makami ya tunkari shugaba ko ya ce zai faɗa saboda zaluncin da ake yi, to wannan ba Ahlus sunna ba ne, ba khawariji ne. Khawarijanci ne faɗa da hukuma, khawarijanci ne ɗaukan makami a yi yaƙi a zubar da jinin mutane saboda zaluncin shugaba. Ce aka yi haƙuri. Illa an tarau kufran bawaha, sai dai in kun ga kafirci ƙarara, a hana ku sallah, a hana ku ibada, a ce sai kun yi kafirci a dolen dole.
To wannan kan ba wanda ya sai zo ya hana mu sallah ko ya hana mu kaza, za mu iya ƙoƙarin mu mai. Ko idan an kawo mana farmaki za mu kare kanmu. Amma a zuga mutane su ɗauki makami suna fada suna zubar da jini, wannan ba aƙidar ahlus sunna ba ne, ba kuma karantarwar annabi ba ne alaihi salatu wassalam. Wai menene hikimar haka? Duk lokacin da aka ce wani shugaba ne, ko da yana adalci ko baya adalci, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kai kuma ba shugaba ba ne, sai ka tattara 'yan mutanenka ka ɗau makami ka ce za ka yi faɗa da shi, to za a yi ta zubar da jini ne, kuma ya fi ƙarfinka, kuma ba ka yi tanadi ba, sannan kuma ba ka bi abin da shari'a ta ce ba. Don shari'a ce ta ce ka yi haƙuri ka jira har Allah ya kawo maka faraji da taimako. Da ka ɗaukan makami da yaƙi da zubar da jini ba manhaji ne na ahlus sunna ba, ba karantarwa ne na sahabbai da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina ba. Ko da ku mutum ya ja Qur'ani ya ce ayi, ko ya ja hadisi ya ce ayi, in dai abin da sahabbai ne da tabi'ai suka mutu a kai suka karantar, to wannan shine wala nakhruju alal umara'i bisayfi wa in jaru wala nukaffiru ahada min ahli alqiblati wa in amila al-kaba'ir. Ba ma kafirta wani daga cikin musulmi dan ya aikata ɗaya daga cikin kaba'ir zunubi. Kawai mutum ya yi ƙarya a ce ya zama kafiri, kawai mutum ya sha giya a ce ya zama kafiri, kawai mutum daga ya yi zina a ce ya zama kafiri, ko ya yi aiki wani laifi sai a ce ya zama kafiri. Kafirtawa wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, ba karantarwar annabi ba ce alaihi salatu wassalam, ba kuma manhaji ne na ahlus sunna ba. Ba a yi, kuskure ne, ba daidai ba ne. Illa in istahalluha, sai dai in mutum ya halatta aikata kaba'ira, kamar mutum ya fito ya ce jama'a ƙarya halal ne, jama'a kafirci halal ne, jama'a shan giya halal ne, jama'a zina halal ne, to wannan ya zama mai kafiri. Za a fito a ce da shi kafiri saboda me? Ya halatta abin da Allah ya haramta. Amma dan ya aikata ƙarya ba za a ce ya zama kafiri ba, haka dan ya sha giya ba za a ce ya zama kafiri ba, sai dai a ce shi fasiki ne. Wannan shine manhaji na ahlus sunnati wal jama'a. Da haka masu raba mutane kaulasan, masu tallan kafirci suna liƙa mutane wane kafiri ne, wane kafiri ne, wannan ba karantarwar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wala nashhad li ahlin min ahli li ahadin min ahli alqiblati bil jannati li khairin ata bihi illa man shahida lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. A manhaji na ahlus sunna ba ma shaida wani mutum mu ce shi dan aljanna ne saboda wani alherin da ya zo da shi. Li khairin ata bihi, saboda wani alherin da ya zo da shi. Duk ibadan mutum, duk sadakar mutum, duk walittakan mutum, duk tsoron Allah mutum, duk kusancin mutum da Allah, ba a cewa dan aljanna ne, sai dai in annabi ne ya ce dan aljanna ne. Da haka ina waɗanda suke raba aljanna, ina masu yanka tikiti na aljanna, ina masu cewa malami na dan aljanna ne, ina masu cewa ku zo mu ba ku aljanna, ina wanda ake zuwa a shafa kansa a ce ka zama dan aljanna, ka zama diga dai, baka ma san me kake yi ba. Wannan dan adam din wannan zamanin da yake rayuwa wannan zamanin, shafa kanka, shi kansa hannunsa datti ne da shi wallahi. Wai ya shafa kanka ya ce wai ka zama dan aljanna, la wallah. To wanda ya fi kowa wauta kam shi da zai je ya lale kuɗi, miliyoyin kuɗi ma ya je a sayar masa ita, a sayar masa, a yanka masa, a ce mai ai ka zama dan aljanna. Mutum ya zauna ya ta yanka tsiya, in an yi magana ce ai mun gama sayan ta tuntunin. Ina jin babu mai kwakwalwar majina ko dusa a cikin kwakwalwarsa irinka. Ba wani wanda ya sai baka aljanna, kuma ba wanda ya sai ce ma dan aljanna. Kuma jama'a duk ibada, duk walittaka, duk wani tsoron Allah mutum, kar wani ya kuskure ce wani dan aljanna, sai a ce muna kyauta zaton wani dan aljanna ne. Ko mutuwar shahada mutum ya sai a ce ana kyauta zaton shahidun insha Allah. Amma a daga wani malami a ce wai yana aljanna, la wallah. Malam wani yaro ne a cikin yaran gidan annabi, yaro cikin yaran gidan annabi ya je yaƙi, ka duba imani, ba aune kawai wani ya harbo kibiya fiyau ya harbe shi, kawai sai faɗi ya mutu. Kawai sai sahabbai suka ce hani Allahu, bil janna. Ya ji daɗi, gashi ɗan gidan annabi ne, gashi yar annabi ne, mai hidima annabi ne, gashi kaza, gashi ya zo yaƙi, ai ya zama ɗan aljanna. Annabi ya ji su ya ce kalla, ya ce sam, ya ce ai ya ɗauki wata riga ba a raba ba, an je yaƙi cikin kayan ganima, riga ce guda ɗaya ya ɗauke ta kafin a raba, lam tusibhal maqasimu, rabo bai zo kanta ba, yayi gululi, mutum ya ɗan zari wani abu ya amfani da shi, kaga ya je yaƙin fa ba wai bai je ba, amma ba a zo aka raba ba ya ɗauka ya amfani da ita. Yace akan wannan na gan shi a cikin wuta yana ɗauko rigar nan. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Rab, Allah ka raba mu da sha'awan kayan wani. Ya Rab, Allah ka rufa mana asiri, ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka raba mu da mutuwa da hakkunan mutane. Allah ka cire mana sha'awar sata, gululi, zalunci, handama, murdiya, danniya, cin hakkin wani. Ya Ubangiji, kada ka sanya mana sha'awan ɗaya a cikin waɗannan abubuwa. Wallahi malam sai aka yi shiru, ce kalla, riga guda ɗaya ce ɗauka. Allah ba mu ikon gyara. Da haka waɗanda suke raba mutane aljanna, ko kaga wani saboda ibadarsa da kusancinsa ga Allah ka ce a wani yana aljanna, la, sai an tsaye da kai an tambaye ka yaya aka yi, wa ya ce maka dan aljanna ne? Sahabbai ne suke da garanti, Qur'ani ya ce yan aljanna ne, radiyallahu anhum wa radu anhu. Sahabbai ne Allah ya musu albishir daga gidan aljanna, Abubakarin fil janna, wa Umar fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Ibn Auf fil janna, Az-Zubair fil janna, wane fil janna, Sa'ad, Sa'id wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Firin wa Zubair al-Mumaddahu, al-asharatu al-mubashirin bil janna. Wannan annabi ya faɗa yan aljanna ne. Ahlu Badrin yan aljanna. Duk muna da nasi, don haka ba a cewa wane ɗan aljanna ne, duk imaninsa, duk ibadarsa, duk tsoron Allahnsa, duk taƙawansa, duk kusancinsa da Allah. Wallahi ko mutuwa yana karanta Qur'ani ba a cewa ɗan aljanna, a ce muna kyauta zaton dai ɗan aljanna ne. Jama'a wannan shine aqidar Ahlus sunna. Wal kafu amma shajara baina ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a kame baki dangane da abin da ya gudana na saɓani tsakanin sahabbai. Jama'a, abin da yake daidai a shari'a ba a tattaunawa akan saɓanin sahabbai. Mu an hana mu a wannan al'umma mu zo mu kafa tanti muna cewa wane yayi kaza ba daidai ba, wane yayi kaza daidai a cikin sahabbai. In dai abin da suka yi na saɓani tsakanin su ne mu kame. Wannan shine shari'a. Kaga wanda suke la'antar sahabbai, masu zagin sahabbai, masu aibanta sahabbai, masu sukan sahabbai, masu yin maganganu marasa kyau akan sahabbai, ba akan daidai suke ba, kuma ba akan shari'ar annabi suke ba. Annabi ya nemi a yi masa alfarmar a kame akan abin da sahabbansa abokanansa suka yi, kuma wannan abin da ya mutu ya bar duniya kenan. Wa afdalul khalqi ba'da rasulillahi Abu Bakrin ya Rahman. Aqida Ahlus sunna duk duniya bayan manzon Allah wanda yafi kowa falala shine wa Abu Bakrin. Ka yadda da wannan a cikin zuciyarka, aqida ne. Duk duniya babu wani dan adam da yake taka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, thumma Umar, sannan sai Umar, thumma Usman, sannan sai Usman, thumma Ali, sannan sai Ali. Annabi, Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kuma duk haka ɗin a jere a dole. Abubakar ne na farko, Umar ne na biyu, Usman ne na uku, Aliyu ne na huɗu. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Falala Allah ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Sahabbai suka ce a gaban annabi mun kasance muna fifita tsakanin Abubakar da Umar, annabi baya cewa komai. Waɗannan su ne manya-manyan abokanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar, wa kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar. Annabi ya ce na shiga ni da Abubakar da Umar, mun fita ni da Abubakar da Umar, duk harkokin Abubakar da Umar. Amma mutum ya wayi gari a addininsa shine ya zagi Abubakar da Umar. La ilaha illallah. Ya alal khasara, hasara da tabewa. Addinin ka zagin Abubakar, addinin ka zagin Umar, addinin ka zagin Usman, zagin Aisha, zagin sahabban annabi, zagin Abu Huraira, Zagi addini, cin mutunci da batanci ga waɗannan zaɓaɓɓun bayan Allah, la, a gyara, a yi imani, a kyautata. Ya ce haka, ya ce radiyallahu anhum ajma'ina wa natarahamu ala jami'i azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce a kira Ahlus sunna dole ne mu yi addu'ar rahama da jin kai akan matan annabi gaba ɗaya. Wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne iyayen muminai. Matar annabi mahaifiyarka ce, uwa ce gare ka, haka Qur'ani ya ce. Da haka dole ne mai addu'a ta alkhairi ga mata annabi. Amma abun tausayi a wannan zamani a yau, na Aisha ta shiga bakin duniya ga wasu suna la'antanta, suna zaginta. Kariya wasu suke ce mata kariya, wal iyadu billah. Mata annabi, ina je ko mata abokin babanka ne, ai bai kamata ka mata wannan zagin ba, balta mata annabi. To in dai aqida Ahlus sunna ne, duk matan annabi Allah musu rahama, wa auladihi da 'ya'yan annabi duka, wa ashabihi da sabon manzon Allah duka, radiyallahu anhum ajma'ina. Jama'a, waɗannan abubuwan su ne Imamu Zahabi ya ce mutum 70 cikin tabi'ai, wai ya ɗan tsakuro mana ne misali, da manya-manyan malamai na duniya sun mutu akan wannan, kuma sun tabbatar da cewa annabi akan wannan aƙida ya bar sahabbai. Fa'ida, ga wata fa'ida, ga wasu abubuwa na waɗanda suke kafirci ne. Duk wani abin da Imamu Zahabi zai kawo wannan fasalin, to in mutum ya faɗa ya yi kafirci. Daman ta kyauta ce ko? Fa'ida fiha min kalamin nasi ma huwa kufrun sarrahat bihi al-ulama, wa minhu ma law sukhira bismin min asma'illahi ta'ala aw bi amrin aw wa'adihi aw wa'idihi kufrun. A wannan fa'ida za a yi mana bayani daga cikin maganganun mutane ma huwa kufrun, abin da kafirci ne, kuma malamai sun fito fili sun yi bayani daga cikin waɗannan abubuwa na kafirci. Duk wanda ya yi izgilanci da ɗaya daga cikin sunannakin Allah, ya ɗauki sunan Allah guda ɗaya cikin sunannakin Allah da ba su da iyaka, ya yi izgilanci da shi, ko da umarnin Allah, ko da alkawarinsa, ko da narkon azaba da Allah ya sai ya yi wulakanci, to duk wanda ya yi wannan to ya aikata mai kafirci. Wal abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah kuke izgilanci, kar ku ba da hanzari, kun zama kafirai. Innafu an ta'ifatin nu'adhib ta'ifa, in mun yi rangwame ga wasu, wasu za mu yi musu azaba. Da haka izgilanci da addini, izgilanci da maganar Allah, izgilanci da sunan Allah, izgilanci da alkawarin Allah na aljanna. Kaman wani yazo yana cewa eh wai an ce ai in kun yi za ku samu aljanna ko, yana dariya, ka kafirta. Ai wai an ce wai mutum ya aikata kaza ma, wai in ya mutu ma wai wuta zai shiga wai ko, ka kafirta. Wani ya zo a kasuwa yana cewa jama'a, wa zai bani kuɗi in cinye, in mun haɗu a kiyama in biya shi? Ba ka ce akwai lahira ba? Ka ba shi kuɗi ya cinye, kwa haɗu a kiyama. Haza istihza'un biddin, wannan isgilanci ne wa addini. Wallahi malam bai yadda da tashin kiyaman ba ne, so yake ce maka tashin kiyama ƙarya ne. In kuma kai ka yadda, ba shi kuɗin ya cinye, kwa haɗu a can. Malam, akwai wanda ya ce wai an ce kiyama kiyama, wai waye ya je ya gano ne? Waye je ya gano? A waye je ya gano? Kuna kiyama kiyama, waye je ya gano kiyamar ya zo ya ba da labari? Ku ne kuka yadda akwai kiyama. La ilaha illallah. Narkon azaba ko aljanna ko wuta, wani ya izgilanci ya faɗi wata magana ta habaici ko wani abu, kafirci ne. Wani ban Allah yana ban labari, wai wasu mutane ne wai sun je umra, sai aka samu wani Ustaz, sai ake cewa to an ce dai an je an umra an yi addu'a, kun ce an yi addu'a ana karɓa ko, to mun je mun gaya musu mun dawo muna jira. Haka ya gaya abokinsa. Wani kuma da izgilanci ya ce ni da na je umran ma na dawo, ni sata ma aka yi.
Mana da ya dawo karewa dai rashin ma ba a karɓa, shi sata ma aka yi masa. Kai ne ka yadda, shi bai yadda ba, to kafirci ne. Walau qala law amarani Allah bi kaza ma fa'altu kafara. Duk wanda ya ce da Allah zai ce na yi kaza wallahi ba zan yi ba, yana faɗan wannan ya kafirta. In mutum ya kuskure ya buɗe baki ya ce in Allah ya ce na yi kaza to ba zan yi ba. Kamar wani mai tirela ya kakkashe wasu mutane, sai aka ce tambaya, sai ce shi ba zai tambaye kowa ba. Sai abokinsa sai ya bugo mun, sai yake tambaya na, shi malam gawa ne ya je, abokinmu ne ya je ya kashe mutane kaza kaza, an ce ka fara, ya ce shi bai zai ba. Na ce ka je ka gaya masa akwai hakkin Allah a kansa, wannan ran da ya kashe shi ma yana son duniyar kamar yadda kai direban kai ma kake son duniya. Da haka akwai hukuncin Allah, duk wanda ya kashe wani sai ya yi azumi 60 kuma sai ya biya diya. Sai ya ce a zo a ce mun bai zai yi ba. Sai na ce a je a gaya masa in ya mutu ya shiga wuta, Abdallah Gadon Kaya yana da asara ne? Ba da asara. To kaga isgilanci ne ke wa Allah ai, bai zai yi din ba ko Allah ya ce ayi. Sai ni ma na ce to in a kiyama Allah ya tashe mu ka shiga wuta, ni akwai abin da zan ragu da shi? Kawai ni Allah ya ce in faɗi gaskiya ne, na yi wa'azi. Sai na faɗa maka Allah ya ce ai, kace bara ka yi ba, to sai me damuwa ta? Dan ana dukan wani yana cikin wuta, kai me damuwarka? Baka da wata matsala. Ƙwarai da gaske. Ai malam idan mutum ya baka tafi ɗaya, ba shi tafi ɗaya, alkaffu bil kaffi, haɗa paf, sun haɗu sun yi daidai kenan. Nan gaba kaga ya sake yanka wata bakar magana. Allah kare mu. Da haka kar wani tsageranci ya sa a yi magana Allah ce ba zan yi ba, kana faɗa ka ridda. Ko kuma mutum ya ce inda alƙibla za ta dawo yamma wallahi ba zan bu ba. Walau sarat alqiblatu fi hadhihi aljiha ma sallaitu ilaiha. Duk wanda ya ce yau da Allah zai canja alƙibla ta dawo kudu wallahi ba zan bu ba, ya zama kafiri, kafara. Walau qila lahu ala tatruki salah fa inna Allah yu'akhidhu, alla tatruki salah kenan, fa inna Allah yu'akhidhuka, fa qala law akhadhani biha ma'a ma fiya min al-maradi wa shiddati la zalamani. Kai kar fa ka bar sallah, saboda idan baka yi sallah ba Allah zai kama ka. Sai mutum ya ce ai ko lallai ni ba da lafiya baran yi sallah ba, in ko na mutu Allah ya kama ni saboda ciwon da nake da shi ban yi sallah ba, da tsananin rayuwa ban yi sallah ba, Allah ya mun azaba, ya zalunce ni. Shi ma wanda ya faɗi wannan ya zama kafiri. To kun ga wasu ayyuka ne da mutane suna aikata su ba su sani ba. Allah kiyaye. Walau qala law shahida indil anbiya wal mala'ikatu bi kaza ma saddaqtu. Da wani zai ce da Allah zai tara min annabawa ga baki ɗaya da manzanni ga baki ɗaya da mala'iku ga baki ɗaya, wallahi ba zan gaskata Allah ba. Shi ma me kafara. Walau qila lahu qallim azfaraka fa innaha sunnatun, ka yanke farcenka saboda sunna annabi ne. Fa qala la af'alu wa in kanat sunna, ba zan yanke farcen ba ko da sunna ne, shi ma kafara. Ka kenan wanda za a ce da shi tsaye da gemu, ba zan tsayar ba ko annabi ne ya ce a tsayar, ba zan tsayar ba, ya zama kafiri. Kar ka yi kaza, annabi ya hana fa, ba zan yi ba, ko ya hana din ba zan yi ba, sai na yi, kafara. Duk wanda ya inkarin wata sunna ya ce ba zai yi ba, yin haka din kafirci ne. Walau qala fulanun fi aini kal Yahudi, da wani zai samu musulmi mumini bawan Allah ya ce wannan a idona da shi da ba yahude duk ɗaya, kafara. Walau qala inna Allah jalasa lil insafi aw qama lil insafi kafara. Da zai ce Allah ya zauna don adalci, ya miƙe don adalci, shi ma kafara. Ba a yi wa Allah hukunci a ce kaza ya yi kaza, bawa baya hukunta Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya aikata. Waja'a fi wajhin man qala li muslimin la khatama Allahu laka bi khairin.
Aw salabaka Allahu al-iman. Ya zo a wani maganganun malamai, duk wanda ya gaya wa ɗan uwansa mummunar magana irin wannan cewa kada Allah ya cika maka da alkhairi ko kuma Allah ya zare maka imani, to shi da ya gaya wa ɗan uwansa wannan haka kurin, to wannan kafirci ne. Waja aidan anna man talaba yamina insanin fa arada an yahlifa billahi fa qala uridu an tahlifa bit talaq. Wani ya ce wani yayi rantsuwa, sai ya ce zai rantse da Allah, sai ya ce a kakka rantse da Allah, ka rantse da sakin matarka, ka ce in ba kai kaza ba matarka ta saku. Kaga ya hana shi ya rantse da Allah, ya sa shi ya rantse da mai sakin matarsa, to kafirci ne. Kamar yanzu mutum ya ce ni ko yau in ban yi maka kaza ba to matata ta saku, wannan shine al-imanu bit talaq. To wani ya ce kar ka rantse da Allah, ka yi irin wannan rantsuwar kuma ka yadda, shi da ya gaya maka din ya aikata kafirci. Waje aidan anna man talaba yamina insanin fa arada an yahlifa billahi fa qala uridu an tahlifa bi talaq kafar. Wa ikhtalafu fi man qala ru'yati laka ka ru'yati al-maut. An yi saɓani wani inda wani ya ce in na ganka kamar na ga mutuwata, fa qala ba'dhum yakfur, wasu suka ce duk wanda ya gaya wani haka ya kafarta, ai mutuwa ka hannun Allah take, ya zaka ce ka ga wani ka ga mutuwa? Walau wani kuma ya ce bai, wasu sun ce bai kafirta ba. Walau qala law kana fulanan nabiyan ma amantu bihi, wani ya buɗe baki ya ce da wani ne annabin mu da wallahi ba zan yi imani da shi ba, to shi ma wannan kafirci ne. To in Allah ya ga dama ya sa wani ya zama annabin fa, kenan wannan yana nuna zaɓin Allah ba zaɓin ka ba ne kai, kuma Allah shi ya san inda yake sanya manzancinsa. Kaga abun bai faru ba, amma da mutum zai ce haka kenan yana nuna inda Allah zai yi wani abu ya kawo masa wanda baya so to bai zai imani da shi ba. Walau qala in kana ma qalahu sidqan najauna kafara. Idan mutum ya ce, ko na tsallake wani abu ne, yawa, in abin da wani ya faɗa gaskiya ne annabi, in abin da annabi ya faɗa gaskiya ne to mun kuɓuta kenan, baka ma yadda annabi kenan zai iya wa ƙarya ya maka, shi ma kafirci ne. Walau salla bi ghairi wudu'in istihza'an aw istihlalan kafara. Da wani zai zo ya yi sallah ba alwala da gangan ko dan izgilanci kurin ya shiga ya sallah ba alwala, shi ma ya kafirta. Ka ji fa malam, kaga ba a sallah sai da alwala, to wani dan rena shari'a dan izgilanci kawai ya ce bari ya je sallar ma ba alwala, to kafirci ne. Walau tanaza'a rajulani fa qala ahaduhuma la hawla wala quwwata illa billah, fa qala lahu al-akhar la hawla wala quwwata illa billah la tughni min ju'in. Wani ya shiga cikin wani yanayi sai ce la haula wala quwwata illa billah, sai wani ya ce a'a, la haula wala quwwata illa billah ba ta maganin yunwa. Shi da ya faɗi wannan abun ya kafarta. Yaya mutum zai ce babu tsimi babu dabara sai ga Allah, sai ka ce Allah bai isa ya wadatar da shi ba? Kamar wani yanzu za a kashe shi, sai ce a ba shi dama ya sallah, sai ce da shi wanda zai kashe shi, sai ce da shi ka je Ka'aba ma ka dawo, ka gaya wa Allah naka yau zan kashe ka, ka gaya masa. Wannan ma kafirci ne. Kai, Allah kiyaye. Walau sami adhan al-mu'adhdhin fa qala innahu yakdhibu. Da wani zai ji kiran sallar mai kiran sallah kawai sai ce ƙarya yake yi, kafirci ne, ka kafirta. Kada ka kuskura ladan ya kira sallah ka ce wai ƙarya yake. A ƙarya yake, hayya ala salah hayya ala fala, ƙarya ne. Walau qala la akhafu al-qiyamata kafara. Da wani zai ce ni ma bana jin ma tsoron kiyama da kuke magana, ya kafirta. Kiyama ko wallahi abun tsoro ne, tunda annaba ma da manzanni cewa suke nafsi nafsi. Walau wada'a mata'ahu fa qala sallamtuhu ila Allah fa qala lahu rajulun sallamtahu ila man la yattabi'u sariqa kafara. Da wani zai zo ya ajiye kayansa ya ce ga kayana na bar wa Allah ya kula min da shi, sai wani dan izgilanci sai ce tab aiko ka bar wa wanda baya iya bin barawo. Shi ma wannan wanda ya faɗi wannan maganan ya kafirta. Kayanka ne ka ajiye, motarka ne ka ajiye, kaza ɗin ka ce Allah ka kula mun, sai wani ya zo ce tab Allah ka barwa, aiko ka barwa wanda in barawo ya sata ba zai iya bin sa ba. Ma'ana barawo zai zo ya sace, Allah bai isa bi barawo ba. Allah kiyaye. Duk waɗannan kafirci ne.
Walau jalasa rajulun ala makanin murtafi'in tashbihan bil khatib fasaluhu al masail wa hum yadhakuna, aw qala ahaduhum qas'atan saridin khairun min al ilmi kafara. La ilaha illa. Da wani zai zo ya hau kan mumbari ya daura rawani ko ya sifa irin ta malamai, ana ta masa tambaya, ana dariya, yana ba da ansa yana dariya, ana dariya, irin waɗanda suke ko shigar malinta ko suna kwaikwayon malamai suna izgilanci, ko irin wannan me kuke ce da shi masu wannan abin da suke abin dariya ɗin nan, comedy. Da wani zai zo ya comedy da malami, ku kula da wannan magana fa, ya zo yana faɗan magana ana ta dariya, to ya kafirta. Dan ba a yi wa shari'a wannan. Mutum ya zauna a kujera ta malamai, ya sifa irin ta malamai, ai ta mai tambayoyi, ya ta ba da fatawa, ana ta fashewa da dariya, kafirci ne wannan. Ko kuma wani ya zo ya ce, yau ai loma ɗaya ta tuwo ai ta fi ilimin da ake ba mutane, kai malam ka ba mu tuwo ba ruwanmu da wani ilimi, shi ma ya kafirta. Ya ce kasa kwano sarid na tuwo ko na wani abinci sarid ya fi ilimi, to ya kafirta. Jama'a duk wani Imamu Zahabi ne ya faɗa da kuma maganganun malamai. Walau ibtala bi masa'ib fa qala akhadtu mali wa waladi wa madha taf'al. Da wani za a jarrabe shi da masifa sai ya ce wannan masifa ko akhadat mali wa waladi, wannan masifa ta ɗebe mun dukiya, wannan masifa ta ɗebe min ƴaƴana, shi ma ya faɗi wannan, ya kafirta. Ba Allah ne kawo masifar ba? Me aka ce masifa ta same ka? Ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai. Walau daraba waladahu aw ghulamahu fa qala lahu rajulun alasta bi muslim. Da wani zai daki ɗansa ko ya daki yaransa, sai wani ya ce kai ba musulmi ba ne? Fa qala la muta'ammidan, sai ce eh ni ba musulmi ba ne da gangan, to ya zama kafiri kuwa. Kai yaya kake dukan wannan kamar kai ba musulmi baka da imani? Sai ya ce eh ba da imanin, to ya zama kafiri. Walau tamanna Allah yarhamillahu az-zina aw al-qatl aw az-zulm kafara. Da wani zai burin cewa kada Allah ya rahama ga wanda ya zina ko aikin zina ko zalunci, shi ma ya kafarta, dan Allah mai rahama ne mai jin kai ne. Walau shadda ala wasatihi hablan fasu'ila anhu faqala hadha zinnarun fal aktharuna ala annahu yakfuru. Da wani zai daure kugunsa a ce me wannan, sai ce ai wannan irin janjami ne irin na yan Kirista. Kun san ai Kirista ai suna sa wani farin kaya su daure tsakiyar suna coci suna kaza ko, sai wani ya ce irinsa ne, to kai ma ka kafirta. Walau qala muallimu sibyani al-yahudu khairun min al-muslimina li'annahum yu'tuna muallimi sibyanahum kafara. Da wani malami da yake karantarwa sai ya ce kai ai wato muallimu sibyanil yahud, malamin da yake koyar da 'ya'yan Yahudawa ya fi musulmi, saboda su suna bawa malaman yaransu kuɗi ko suna ba su kaza, ya nuna yahudanci ya fi musulunci a nan, shi ma kafara. Walau ƙalan nasarani khairun minal majusi, da wani zai ce ai ba nasare ya fi majusi, kafara. Walau qila li rajulin mal iman, da za a ce da wani mai imani, fa qala la adri, sai ce ni ban san imani ba, kafara. A tunda baka san imani ba ai kai kafiri ne kenan. Wa min zalika alfazun mustakraha mustankara, akwai wasu lafuza abin ki wanda abin kyama ne, ba a son a ji su kuma ba a son a faɗe su. La dina laka, la imana laka, la yaqina laka, anta fajir, anta munafiq. Wanda ya mai da wannan al'adarsa ne, yana gaya mutane baka da addini, baka da imani, baka da yaƙini, kai fajiri ne, anta munafik, kai munafiki ne, anta zindiqun, kai zindiki ne. Irin waɗannan kalmomi, anta fasiqun, kai fasiki ne, wa min za wa ashbahihi kullu haram. Malai ce duk wannan haramun ne. Wa yuksha alal abdi biha salbul imani wal khulud fi nari. Ana jin tsoron bawa a ƙwace masa imani Kuma ya dawwama ma a cikin wuta. Fa nas'allahu ta'ala almannanu bi lutfihi an yatawaffana muslimina. Muna roƙon Allah mai babbar baiwa wanda in ya bayar ya cancanta ya yi mana gori da luɗufinsa da tausayawa sai ya ɗauki ran muna musulmi alal kitabi wa sunna, akan alqur'ani da sunna, innahu arhamur rahimin. Mau'iza ya ce ga wa'azi, ku saurara. Ibadallah, ya ku bayan aina bayan Allah, aina alladhina kanazul kunuza wa jama'u wa sammalu min ash-shahawati wa shabi'u wa amalu al-baqa'a fama nalu fiha ma tami'u. Ina waɗanda suka tara dukiya, suka haɗa, suka binne dukiya, suka tara dukiya, suka tara kadarori, suka sa sha'awa, suka tara sha'awa, suka yi abubuwa na sha'awa, suka ƙoshi, suka yi burin su dawwama a duniya, ko ba su samu abin da suke so ba. Wato abin da ake so a ce da ku, duk wanda ya tara dukiya ko ya tara duniya, ya ce burinsa sha'awa ne a wannan duniya, wallahi bai zai samu abin da yake so ba. Wa faniyat a'maruhum bima gharru bihi wa khudi'u. Nusiba lahum ko nasaba lahum shaytanuhum ashraka alhawa fa waqa'u. Rayuwarsu ta ƙare da abin da aka ruɗe su da shi. Mutum ya ƙarar da rayuwarsa akan ruɗin shaiɗan, kuma shaiɗan zai zo a kiyama ya barranta da kai. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawari, ni kuma na muku alƙawari, na saba muku. Shaiɗan zai gaya mutane an yaudare ku. Shaiɗan ya kafa musu wato san zuciya, suka fada. Waja'ahum malikul mauti falazzu wa khada'u. Mala'ikan mutuwa ya zo musu, fazallu, suka kaskanta, suka wulaƙanta, suka kankan da kai. Wa akhrajahum min diyarihim fala wallahi ma raja'u. Mala'ikan mutuwa fitar da su daga gidajensu, wallahi ba su isa su dawo ba. Duk wanda aka ɗauki gawansa daga tirakarsa, daga ɗakinsa, daga gidansa, daga ɗakin matarsa, daga tirakarsa, daga kasuwarsa, daga ofishinsa ya fita, na rantse muku da Allah ya bar wannan gidan bai zai sake dawowa ba. Duk gawar da aka ɗauke ta ta fita a gida kuma ta kallon ƙarshe, wallahi ba za ta sake dawowa ba. Da ka wannan gida naka da ka gina kake gadara da shi, wannan wuri naka da kake jin naka ne, farfajiyarka, babban ɗakinka, wurin shakatawarka, akwai ranar da ciwo zai zo ya kwantar da kai ka zama gawa. Za su ɗauke ka cancat, komai ba za su tafi da shi ba, sai dai a kawo maka wani farin kyalle a naɗe ka a tafi da shi, a je a tona rami a binne ka don kada ka yi wa mutane wari, zancen ka ya ƙare. Su raba takalminka, su raba hularka, agogonka yara su yi warwaso, a raba motarka, a duba akawun ɗinka. Mutum yana mutuwa yanzu kun san me ake sai a ce ina check ɗinsa, ina ATM ɗinsa, ina account ɗinsa. Wallahi tallahi haka ake. Kana mutuwa ‘ya'yanka da matanka, idan akwai matar da ba a yarda da shi, ku je fa akwai ATM ɗin baba a wajen antuwanci, akwai fa check ɗin baba a wajen kaza. Manyan yara sai su ma ƙanana su ce to wani da ya karɓi check ɗin baba ko, to gaskiya a je a duba a gani. A maza maza a je banki. La ilaha illallah, ana burin ka mutu a raba ka. Cikin kuɗin da ka bari ba za su yi burin su ce su gina maka irin wannan masallacin ba. Ka bar musu miliyan barkace, ka yi ka gina masallaci, ka yi ka gina aji, ka yi ka taimaki marayu, ka yi ka tallafa, ka yi ka agaza, ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, ka faɗi ka mutu. Wallahi wannan 'ya'yan naka ba za su yi maka alfarma su ce bari mu gina maka aji ɗaya zama sadaka jariya ba, ba za su yi ba. Dan akwai wanda aka zo aka ce kai baban ku ba mutuwa ta zo mai ba aune, ga dukiya ya tara muku multimillionaire, ku gina wa babanku masallacin juma'a, a rinka sallar juma'a ana yi masa addu'a. Sai wani cikin yaran ya ce kai ya za a rena mana hankali, yana da sha'awa bai gina ba lokacin da yake raye, sai yanzu bayan ya mutu wani abokinsa zai zo ce mu gina mai, ce bara a gina ba. Gaskiya ya faɗa yaron ko ƙarya yi? Gaskiya ya faɗa ko? Kenan haka za a rinka yi? To wannan shine rayuwa. Wallahi malam, kai baka ci ba, kai baka sha ba, kai baka ɗinka ba, kana tarawa, kana duba alat, kana tarawa, kana duba alat, ka sayi wancan kango ka rufe, ka sayi wancan mota ka lulluɓe, ka yi kaza, ashe ajalin ka saura kiris, watakila wata doguwar atishawa ne da shakuwa za ta kashe ka.
Wataƙila wannan ciwon sugan da kake da shi shine ajalinka. Wataƙila wannan ciwon kafan da kake da shi shine ajalinka. Wataƙila wannan yawan ciwon ciki da kake ana kai ka asibiti shine wata rana idan an kai ka ba za ka dawo ba. Amma baka aikin komai ba, baka yi tanadin komai ba, baka shirya wa kiyamarka da komai ba. Ka tara, ka tara, ka tara, yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. La dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha illa allati la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gida da mutum yake da shi da zai samu a kiyama in man da gidan da ya gina shi kafin ya mutu na lahira. A duniya ake gina gidan lahira, a duniya. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya tanadi gidan da zai zauna a aljanna tun kafin ya mutu. Babanmu ya mutu, don Allah a kira gardawa sauke mai Ƙur'ani sau 70 sai masa kaza. Wallahi ba inda zai je. Gardi dai ya ci kuɗin sauka kawai. Me yasa babanka lokacin yana raye baka ce ran karanta Qur'ani ba dan ya samu lada? Sai yanzu ka zo ana karanta masa Qur'ani ana no, ya karanta da kansa. Kar wani ya ce in na mutu a mun sauka miliyan 1. Akwai wanda aka ce sauka miliyan guda aka yi mai kaf, amma bai taba sayan Qur'ani ɗaya ya kai sadaka masallacin unguwarsu ba. Amma saboda yana kuɗi za a yi mai sauka miliyan 1. Ba inda za ta wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To irin wannan akwai hadari. Malam yana mana wa'azi, yace shaidan ya ruɗe su, mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke su. Wallahi ma raja'u fahum muftariquna fil quburi, yace ga sunan abaje a cikin kaburruka. Fa idza nufiqa fi suri ijtama'u, idan an hura ƙaho sai su taru su haɗu ga baki ɗaya. Da an yi fu ƙahon tashin kiyama kowa sai ya zo wallahi. Ya kawo wata waƙa ga ma'anarta a gurguje saboda lokaci. Wa kaifa qarrat li ahli al-ilmi a'yunuhum aw istaladdu ladhidha al-'ayshi aw haja'u wal mautu yunziruhum jahran alaniyatan law kana lil qaumi asma'un laqad sami'u wan naru dahiyatun la budda mawriduhum wa laysa yadruna man yanju wa man yaqa'u qad amsat at-tayru wal an'amu aminatan والنون في البحر لا يخشى لها فزع والآدمي بهذا الكسب مرتهن له رقيب على الأسرار يطلع حتى يرى فيه يوم الجمع منفرد، يرى فيه يوم الجمع منفردا وخصمه الجلد والأبصار والسمع وإذ يقومون والأشهاد قائمة والجن والإنس والأملاك قد وطارت الصحف في الأيدي منشرة فيها السرائر والأخبار تطلع فكيف بالناس والأنباء واقفة عما قليل وما تدري بما تقع أفي الجنان وفوز لا انقطاع له أم في الجحيم فلا تبقى ولا تدع تهوي بسكانها طورا وترفعهم إذ رجوا مخرجا من غمها قمعوا طال البكاء فلم ينفع تضرعهم هيهات لا رقية تغني ولا جزع. Amin. Malam ya ce yaya za a yi ma'abota ilimi su samu kwanciyar hankali ko su ji ɗanɗanon rayuwa alhali ga mutuwa ga kwanciya, ga mutuwa tana musu gargaɗi jaharan alaniyatan a fili. Ya ce wallahi da mutane suna da ji, kunne na ji, laqad sami'u, da ya kamata su ji wa'azi. Ga wuta a fili, labudda mauriduhum, dole sai sun shige ta. Ga wuta nan sai an wuce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan wuta, kowa sai ya bi ta kan gadar jahannama, wani ya tsallake wani ya zirma. Shine labudda mauriduhum wa laysa yadruna man yanju wa man yaqa'u. Ba san ba waye zai kubuta kuma waye zai fada cikin wannan wuta. Yace a abun mamaki, ga tsuntsaye ga dabbobi suna cikin aminci, ga kifi, wan nunu fil bahri la yakhsha laha faza'u, kifi a cikin kogi baya jin tsoro na kiyama. Wal adamiyu bi hadha al kasbi murtahinun, amma dan adam Ai yanda ka san wanda aka ba da jinginarsa bai isa ya je ko ina ba. Lahu raqibun alal asrari yattali'u. Ga mala'ika da aka sa masa yana bibiyan sirrinsa, duk abin da kai a ɓoye ko a bayyane ana bibiyan ka. La ilaha illallah. Hatta yura fihi yawmal jam'i munfaridan, har sai yau gashi kaga dan adam ranar kiyama. Zalika yawmul jam', ranar jam shine ranar kiyama. Kaga mutum shi shi kadai, shine munfaridan, ƙwaya ɗaya. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa shi shi kadai zai je gurin Allah ranar tashin alkiyama. Kai ta jayayya da fatarka da idanka da jinka. Wa khasmuhu aljildu wal absaru was sam'u. Ka tuna lokacin da za su tashi, mala'iku suna shaida, suna kallon kowa. Wal jinnu wal insu wal amlaku qad, ga mutane ga aljanu duka gabaki ɗaya. Wa tarati suhfu fil aidi munashshara, ga takaddu suna ta tashi a hannun mutane, kowa da littafinsa da hannunsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ya kai tuna da ba bani wannan littafi ba, walam adri ma hisabiya, ban san yaya za a yi wani hisabi ba gare ni yau, me za a ce mu? Ma aghna anni maliya, na tara dukiya amma bai wadatar da ni da komai ba. Halaka anni sultaniya, ƙarfin mulki da sarauta da isa ya halakar da ni. Khuduhu faghulluhu, ku cafke shi ku daure shi. Thumma aljahima sallu, ku tsunduma shi a cikin wutar jahannama. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Wannan shine abin da zai faru a kiyama. Fa kaifa bin nasi, ya ce fiha al-asrar wal akhbaru tattali'u, da sirri da labari komai sai ya fito fili, sai an leka an bayyana takaddanka, littafinka, wallahi da kanka zaka zo kana karanta littafinka. Ha ummu qra'u kitabiya, Allah zai ce gashi ku karanta. Ikra kitabak, karanta littafinka ya kai bawa. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau da kanka kai wa kanka hisabi. Ɗauki littafinka, mutum zai riƙe littafin sai yana karantawa, na yi kaza na aikata kaza, na yi kaza na aikata kaza. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Fa kayfa bin nasi wal anba'u waqifatun amma qalilin wa ma tadri bima taqa'u. Yau ya mutane za su ga annabawa suna tsaye a tsaye, annabawan Allah da manzanni suna miƙe, su kansu ba sanya za a yi ba. Ina rantse maka da Allah guda ɗaya, annabi yana cin tsoro da firgici a wannan kiyamar. Wai sai wani saboda ya rena maka hankali ya mai da kai gaja, wai ya ce wai ka je duk abin da za ka yi an tashi kiyama ka zo ka same shi wai ya tsaya maka akan kiyamarka. Haba akramakallah, ina ga ina jin ya mai da kai, ni ban san me zan ce ba ma, babu wawa wato irin ka wato. Wani wai ya ce wai ya tsaya maka a kiyama. Akwai wanda ya sai tsaya ma kiyama? La wallahi. Yawma yafirru al-mar'u min akhi, wallahi ka Allah ya ce ranar da mutum zai guji dan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, ka guje shi. Wa ummihi wa abai wa sahibatihi wa banai likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Ka je ka tambayi labarin kiyama idan baka sani ba. Kada ka bari wani yayi wasa da imaninka a wannan duniyar, ya baka sharbi kurin ya halakar da kai. Ka tsaya ka yi aiki, salli, som wa qum, tahajjad, tasaddaq, af'al af'al af'al, aikata aikata, yi aiki don ka samu aljanna.
Kar ka ɓata kanka lokaci. A fil jinani wa fawz lan qita'a la, annaba suna ganin cewa to wannan rana aljanna za a samu da ainihin rabon da baya yankewa. An fil jahimi fala tabqa wala tadau, ko dai ɗaya kishiyar ne jahim za a fara fadawa, ba ta barin komai. Tahwi bi sukkaniha tauran wa tarfa'uhum, wuta jahannama da za ta ɗauki wato waɗanda suke cikinta. Idan rajau makhrajan min ghammiha qama'u, idan wanda suke cikinta suka nemi a ba su waraka su kuɓuta, wallahi tallahi malam sai ta danna su ciki. Yayin da suka yi kuka suka ce a fitar da su, sai wutar jahannama sai ta daga su daga su daga su kamar za a fitar da su ne, suna kuka suna ihu, sai kuma ta danna su ciki. Qala al-buka, malam ya ce ai ta kuka mai tsawo. Falam yanfa tadarruhum, kankan da kansu da za su yi a cikin wutar jahannama ba zai musu amfani ba. Haihata la ruqyatan tugni wala jaza'u, ba wani addu'a ba wani tofi da zai iya magance maka jahannama wallahi, kuma ba wani tsoro da firgici da zai iya ainihin wato magance maka azabar jahannama. To yanzu ne fa za a fara karatun. Malam ya ce alkabiratu thaniya wal arba'un. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ai mun daɗe ba mu yi ba. Qala Allah ta'ala wala tajassasu. Qala ibn al-Jawzi qara'a Abu Zaid al-Hasan wal Hasan wad Dhahhak wa ibn Sirina bil ha'i. Wa qala Abu Ubaida, wanda yake jin bacci ya tafi gida. التجسس والتحسس واحد وهو البعث ومنه الجاسوس. وقال يحيى بن أبي كثير التجسس بالجيم عن عورات الناس وبالحاء الاستماع لحديث القوم. قال المفسرون التجسس البحث عن عيب المسلمين وعوراتهم، فالمعنى لا يبحث أحدكم عن عيب أخيه ليطلع عليه إذا ستره الله. وقيل لابن مسعود هذا الوليد ابن عقبة تقطر لحيته خمرا، قال إنا نهينا عن التجسس فإن يظهر لنا شيء نؤخذ به. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنيه الآن كيوم القيامة. أخرجه البخاري. أنا نظام مطيع. كبيرة تا 42، tunda dama ai na faɗa na ce ta 42 ne, kar kuma a zo a saurara ba a ji ta ba ko? To bari in rufe da ita. Allah ya ce wala tajassasu, ku daina bin diddigi da bincike da sa ido. Malam ya ce wannan kabirar shine at-tasammu ala nasi ma yusirrun. Mutum yayi ƙoƙari ya jiyo wani sirrin mutane, abin da wani yake yi na sirri yana boyewa, kai ƙoƙari sai ka jiyo shi. To wannan haram ne. Wani yana buga waya da dan uwansa sai ka dan matsa kana dan jiyowa ka ji me suke faɗa, haram. Mijinki yana waya da wata, ki matsa ki ji bari da waye, haram. Ko muryar mace kika ji, haram haram haram. Ki tsaya sai kin ji, ki haƙura bakin cikin ki ya ishe ki, in ya gama ki yi tambaya. Ƙwarai da mutanen da ake magana da su suna rikodin mutane. Mutum ya zo a mutunce ya yi magana arziki da kai a waya, ashe kai rikodin kake. Kun san akwai wasu ɗabi'an mutane duk wanda zai kira sai sun rikodin ɗin shi. Zai zo yana ma magana kawai sai ɗauko waya sai jona sai na rikodin ɗinka. A ƙa'ida ko a zamanance a duniyance idan kana rikodin ɗin mutum ya kamata ka gaya masa cewa ina fa rikodin ɗinka. Sannan kuma duk wanda ya kira ka a waya ka sa shi a handsfree, to ka ce masa kana handsfree ne, ma'ana kowa yana jin ka, dan kai ya zo ya zagi wani yana kusa da kai. Gaskiya ne. To irin wannan abubuwa da mutane suke ba sa kyautawa. Kaga abin da mutum yake sirrewa ne kake bincikawa kake watsa shi a duniya, wannan haramun. Da duba takardar wani ko duba message din wani duk yana ciki. An turo wani message, wayarsa tana hannunka, kawai sai ka buɗe karanta kai deleting, haram. Da duba alert din wani, wayarka tana hannun shi, wayar shi tana hannunka, sai aka turo masa, sai ka bari ka buɗe ka gani ka goge. Ai kaga idan an yi message an goge ba za ka iya ganewa ba. To akwai masu yi. Wani kuma da yake wawa ne sai ya karanta sai ya bashi a buɗe. Ko mutum ai duk daƙiƙancinsa in ya buɗe message zai gane ya buɗe. Duka irin waɗannan ɗabi'u ba su da kyau. Satar zance haramun ne.
To Allah ya ce wala tajassasu. Bari ku ji abin da malamai suka ce tajassus. Abu Zaid da Al-Hasan da Ad-Dahhak da Ibn Sirina bil ha fala tahassasu, tajassasu, tahassasu bil ha. Abu Ubaida ce at-tajassus da at-tahassus wahid ne, ma'ana abu ɗaya ne. Fala tajassasu da fala tahassasu da abu ɗaya ne. To me ake nufi? Albasu, bincike. Ku daina yi wa mutane bincike, ku daina sa ido, ku daina bin diddigin mutane. Yau kiwon ɗan adam ake yi, wai ba kiwon dabba ba. Idan kana saka riga sai an binciko ina ke samun kuɗin riga. Idan ka yi fenti a gidanka sai yan makocinka ya gane ina ka samu kuɗi. Idan an ga kana haske sai an bincika. In an ji ka ƙara aure sai an bincika. In kana samun kuɗi a wajen aiki sai an bincika. In kana kasuwa da yawa sai an bincika. Wai komai sai an bincika. Wani labarin ka na sirri baka sani wallahi sai ka ji shi a wani wuri. Kallo, sa ido na bala'i na masifa, haram. Fala tajassasu ai fala tahassasu. Yahya ibn Kasir yake cewa at-tajassus bil jim an auratin nas, ka daina bincika al'auran mutane. Ma'ana duk abin da mutum zai kunyata, duk abu na rufin asirin mutum ka bincika ka gano bai da kyau. Sai ka gano me laifin mutum. Waɗanda suke bin diddigi sai sun gano laifin wani. Yanzu akwai wanda aka sa shi kawai yana sauraron wani ne, duk inda ya ji ya yi magana ya yi wani laifi sai rubuta sai aji. Ka shiga uku, hanyar cin abincinka tonan asirin wani, ka yi asara. Annabi ya ce duk wanda ya bi al'auran wani sai Allah ya tozarta shi kafin ya mutu. Ka rabu da mutane, Allahumma illa sai in mutum mabarnaci ne, dan ta'adda mai cutar da mutane, wannan ai aiki a gano laifinsa a kama shi wani abu ne mai kyau. Amma ku rinka bin bayan Allah kuna neman tozarta su, kuna neman wulakanta su, haram alaikum. Wannan babban karatu ne. Wa bil hayi al istima'u li hadith al qawm. At tahassus, fassara ta biyu, sauraron zancen mutane. Dan uwanka yana waya a gefe, sai ka nuna kamar baka ji me yake ba, sai ka matsa haka dan ka ji me yake faɗa. Akwai wanda wallahi daga ganin bakinka ya ɗauki me kake faɗa, sai ka ji ai ɗazu na ji shi yana waya da gwamna, na ji yana magana, ai na ji yana magana da budurwarsa yake magana. Wa ya sa ka? At-tahassus, satar zancen wani, ko a mota ne, haram ne. To kaga wanda yake ɗaukar rikodin na maganar mutane yana yaɗawa yana turawa, abinda ba a so a ji ya yada a duniya, hadari ne. Da nan nake amfani da wannan dama, wallahi malam, duk wanda zai magana da wani ya san da wa yake magana, kuma ka mai da hankali da in dai akan wannan waya ce, wallahi ka san me kake faɗa. Na farko su masu garin suna rikodin ɗinka. Wannan abu duk abin da kake faɗa a cikinta, na rantse da Allah akwai ranar za su binciko shi. Akwai wanda automatically akwai nambobin da kawai rikodin ɗinsu ake kawai 24 hours. Da zara ana tuhumanka ko ana so a gano wani abu, ko kai wani babban mutum ne ko kuma wani kaza ne, to rikodin ɗinka ake. Duk abin da mutum yake faɗa, so mutum ya san me zai rinka faɗa. In ɗan uwanka ma bai ba, watakila hukuma tana yi, watakila wasu ma'aikata suna yi a kanka. Sai mutum ya zo ya zauna, wallahi sai a kunna masa abin da ya faɗa shekara 20 a waya. So ku daina maganganu na sirri ko maganganu na kaza a cikin waya. Za ka ka rufe ƙofa da daddare kana kaza kana yi. Wayoyin da yanzu duk rikodin suke yi, kawai sai dai ka ji muryar wani da ɗauke-ɗauken hotuna na banza. Mutum ya kuskure je ɗauki hoton jikinsa ya tura wata yarinya wai saboda yana son ta. Ka zama banza, ba ka da wayo, wawa ne kai. Ba a yi. Ka san wasu in soyayya ta ɗauke su ko samartaka, wai sai ya kwaɓe rigarsa, ya kwaɓe jikinsa, ya ɗauki hoton sai ya tura yarinya. Kamar yadda 'yan matan suke kwaɓe jikinsu, ke ma kin zama banza, kin zama gaja, ki ɗauki hoton ki ki tura wa wani. Yanzu kaga abu ne ɓoyayye amma ana bayyanawa. Idan mutum yarinya ta masa ba daidai ba, kawai sai ya ce zan saki hoton a social media, sai ta ce dan Allah ka rufa mu asiri. Na faɗa a karatu, ko mijinki ne ki daina tura masa hoton private jikinki wallahi, saboda zai iya canjawa. ‘Ya'yansa za su iya ɗaukan wayar su duba, wayar za ta iya faɗuwa, zai iya sai da wayar, za a samu matsala ku rabu aurenku, ya bunkar da shi. Ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma yanzu tsiyar da ake yawanci, kamar wanda suke mu'amala da matan banza, yawanci 'yan mata suna rikodin mutane, ko ta jaka da hira, ko ta taɓa jikinka, Ko ka yadda ko kaza. Wallahi akram kallah mala, akwai abin rikodin yanzu a nan a hanci suke sashi, akwai wanda a maballin rigarsu ne, akwai wanda a gelansu ne. Wallahi malam, akwai biro rikodin ake da shi. Da haka wanda zai kuskure ya je wani wuri ya yi wani abu ya ga ba ɗaukansa ake yi ba, a'a. Kuma kaga mutane suke sa wayansa haka, kaga mutum ya sa waya a gaban aljihu, kaga kyamarar nan kuna magana da shi haka, ka bi hankali. Ko jiya wani ya zo muna hira da shi, da na ga wayar a haka sai na matsa haka, sai na ga ya daɗa matsowa. To ai za ka iya danna kai ku kunna mana wutan nan da Allah. Ai za ka iya zuwa kana magana wani abu. Wallahi malam, mutane malam ba amana. Yanzu kai za ka ɗauka wayarsa ce kawai ya ajiye a haka, me sai haka, sai danna mata rikodin bidiyo, sai ya zira ta kafin ya zo gurin ka. Dama ya zira ta, ya yadda ya ɗauki abubuwan da kafin ka zo, sai ya sa ta haka, ko ya danna sautin rikodin ko ya danna bidiyo haka, kyamarar tana nan a fili. Yanzu kamar ni ne nan zo na muku karatu. Ya kuna dai fahimta na ko kun gane me nake faɗa? Tana ɗauka. To ka san me za ka yi. To wani ya kuskura ya je ya yi yaranta, ya je zance, ya je kaza, duk ta ɗauke shi, duk tsiyar da duk ta ɗauke. Kaga shi take ɗauka amma ba ta ɗaukan hoton kanta. Kawai sai ga hoto ya fito da maganganunka da surun, tunda baka ji tsoron Allah ba, daman ka sake jiki, gani kake Allah baya jinka, ashe kyamara tana jinka. Ku biya hankali. An hana a yi wannan abun amma mutane suna yi. Tunda to ka gane ana yi, ba sai ka bi hankali ba. Ko wani ya kira ka ya bugi cikinka akan wani, ya wani kaza, ko akan abin da ya shafi rayuwar wani ko iyalin wani ko wata magana, a bugi cikinka ka saki jiki kana ta yi, suna ta ɗauka. Ka ce kaga ka zo mu haɗu kawai, ka zo mu haɗu. Kuma duk wanda ya zo wajen ka baka yadda ba, kaga kamar yana rikodin ɗinka ne, to kar ka yi abin, ka san yadda za ka yi ka kauce. Saboda ana amfani da wannan ana cutar da mutane da yawa, innocent mutane da ba san hawa ba san sauka ba. To abin da ake nufi da tahassus shine bibiyan aibin mutane. Fal ma'ana la yabhath ahadukum an aibi akhihi, kada ɗayan ku ya binciki laifin dan uwansa, liyattali alaihi, dan ya gane, iza satarahu Allah, yayin da Allah ya suturta shi. Wasu sun ce, an ce Ibn Mas'ud, ga Walid ibn Uqba gemunsa yana ɗigar da ainihin wato giya. Sai Ibn Mas'ud ya ce kun ga mu an hana mu mu yi bincike, mu sa ido akan kaza, saboda idan wani abu ya bayyana gare mu za a kama mu da wannan, wal iyazu billahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya saci manistama ila hadisi qaumin, duk wanda ya saci zancen wasu mutane, wa hum lahu karihuna, ba sa so ya ji zancen amma sai da ya san yadda zai saci zancen. Kaga mai recording kenan, a buga maka da wata waya da baka sani ba, ko a sa wata ta kira ka. Subba fi udhunayhi al'anuqa, sai an sanya masa dalma ranar tashin alkiyama, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Al'anuq ar-rasas, kamar me ake harsashi kenan, daskararren harsashi ko dalma daskararre. Na'udhu billahi minhu wa nas'al tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu jawadun karim. Muna roƙon Allah ya datar da mu da abin da yake so da abin da ya yarda da shi. Lalle Allah mai kyauta ne mai karamci. Wannan shine ƙarshen kabira ta 42. Insha Allah ta'ala wata mai zuwa sai mu tashi akan al-mau'iza. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya fi mun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.